من همزه ونفخه ونفثه. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau 8 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan uku miladiya 2023. A ci gaba da tafsirinmu a cikin Suratul Baqara, a jiya mun shiga cikin yin tafsiri a aya ta 43, inda Allah ta'ala yake cewa wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. A inda muka yi bayanin menene ake nufi da iqamatu sala, iqama din aqimu, muka yi bayanin wannan da kuma hukuncin ainihin tsayi da sallah din, wanda muka kawo zancen malamai guda biyu, wasu suna cewa wajibi, wasu suna cewa sunna. Muka rinjayar da cewa inda yake matsayin wajibi shine aiwatar da rukunai na sallah din, sauran kuma sunnoni ne su. Sannan muka yi bayani akan me ake kira sallah, muka zo da fassarori da malamai suka wa sallah din da ibara mabambanta. Sannan muka fassara shi ma wa atu zakata, ita ma'anar zakka ɗin a cikin Larabci da kuma shari'ar Musulunci, duka muka yi bayanin wannan. Sannan muka zo muka yi bayanin warka'u ma'ar raki'in, muka yi bayani akan me ake kira ruku'u, ya ruku'u yake, ya ake yin sa, da kuma matsayin shi a cikin sallah ɗin, cewa wajibi ne a Ƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Muka zo da wannan da kuma hikimar da yasa aka keɓance ruku'u a madadin sauran rukunai na sallah. To sannan muka yi bayanin cewa warka'u ma'ar raki'in nan malamai sun tafi akan cewa yana nuni, wannan gabar tana nuni akan wajabcin sallan jam'i. Na muka kawo cewa malamai sun kasu kashi huɗu akan sallan jam'i, menene matsayinta. Muka kawo mazba ta farko cewa suka ce wajiba ce, da anin dalilansu wanda mun karanto ayan Alkur'ani mai girma da suka kafa hujja da ita akan cewa sallan jam'i wajiba ce. Sannan muka zo da hadisai guda biyu waɗanda suka kafa hujja da su don tabbatar da wannan masaba tasu cewa sallan jam'i wajiba ce. Duka muka yi bayani a karatunmu da ya gabata. Yau za mu ɗora akan mazba ta biyu, waɗanda suke cewa sallan jam'i sunna ce, ba wajiba ba ce. Daga cikinsu akwai wani babban malami a mazhaba ta ainihin Hannafiya da ake kiran shi Al'allamatul Kharhi, da kuma wannan shine zance mafi yawa daga cikin malaman Malikiya, sun tafi akan cewa sallan jam'i sunna ce ba wajiba ba ce. Dalilinsu kuma sun kafa hujja da hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka an fitar da shi, a inda manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yake cewa salatul jama'ati tafdalu salatul fas bi 27 daraja. Sallan jam'i ta fi sallan mutum guda da ainihin daraja 27. Suka ce wannan shine hujja na cewa sallan jam'i sunna ce. Dalili kuwa manzo sallallahu alaihi wa muka duba wannan hadisi din ya fifita sallan jam'i da kuma sallah ta ainihin mutum guna ma duka suna da falala. Fadala, manzo Allah ya nuna akwai falala tsakanin sallan jam'in da sallan mutum guda, duka akwai falala a cikinsu. Sai dai kawai abin da aka yi nuni a kai cewa salatul jama'a tabdulu, Ta fifici sallan mutum guda da darajoji 27. Ta fifita kenan. Sai suka tafi akan cewa wannan abin da manzo sallallahu ya ambata a nan yana hukunta musharakatul munfarid lil jama'a, mutum ɗaya yayi sallah yayi tarayya da mutane da suka yi sallah a cikin jam'i wajen falala, fil fadli kenan. Mana duka sun yi tarayya wajen falala. Wanda ya sallah a cikin jam'i ya samu falala, wanda ya sallah shi kadai shi ma ya samu falala. Sai dai wanda ya sallah a cikin jam'i din, falalan shi ta ninninka wanda ya sallah shi kadai, ta fifici wanda ya sallah shi kadai. Suka ce wannan yaktadi musharakati al-munfarid jama'a fil fadli wa asali sawab. Wannan yana hukunta cewa mutum ɗaya ya yi tarayya da wanda suka yi sallah a cikin jam'i wajen samun falala da kuma asalin ladan da ake samu a cikin sallah ɗin. Sai suka ce wannan sai nuni akan cewa sallan mutum guda ta inganta, sannan kuma akwai lada, sannan kuma ya sauke nauyin da yake kan shi. Sai suka ce to da a ce wajiba ce, da ba zai kasance sallan mutum guda akwai lada a cikinta ba. Sai na cewa kenan ta har akwai lada kuma akwai falala, yana nuna wannan sunna ne. Dan duk mutumin da ya bar abin da yake farilla, to bai kamata a ce ya samu wata falala ba ko ya samu lada, bai kamata ya samu hakan nan. Ta dai har ya samu falala na sallan da ya shi kadai, kuma ya samu lada na sallan da ya shi kadai, to wannan ya nuna cewa kenan wannan aiki sunna ne ba wajibi ba ne shi. Sunna ne ba wajibi ba ne shi, misali kenan ake. To nan sai aka musu itiradi. Nan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake nuni a nan wajen, da su kuma wa'ancan malaman farko da suka ce wajiba ce, ai ba ɗaya daga cikin da ya ce mutumin da ya sallah shi kaɗai bai da sallah. Ba wanda ya faɗi wannan magana, ba wanda ya ce haka ne cewa bai da sallah. Abin da ake magana a kai, akwai abubuwan da suke ta'allake da ainihin sallah ɗin, suke ta'allake da ainihin sallah, waɗanda suke wasu wajibi ne, wasu sunna ne su. Akwai wanda yake wajibi ne, idan ka bar shi ka aikata zunubi, amma sallan tayi. Akwai wanda yake sunna ne, in ka bar shi sallan tayi, sai ta samu naƙas wajen lada. Wannan shi ake magana akai. Naka ita tsuran sallan ake magana, shine ake magana mufadala din. Tsuran sallan, ita tsuran sallan kanta ladanta daban, yinta kuma a cikin jam'i, ku taru ku yi sallah kuna da yawa, ita kiwa kuma shi ma ladan shi daban. Mana kowanne mas'ala ce mai cin gashin kanta. Sallan abin fardantawa ne, jam'i shi ma abin fardantawa ne shi. Daka idan kai sallah kai kaɗai ta farilla, ka sauke farilla ta sallah ka yi, amma kuma ka bar ta farilla shine na jam'i ne baka yi shi ba. Wannan shi ake magana ake. Kaga nan da ya ce tabdul salatul fazzi bi 27 da daraja, ta fifici sallan mutum guda da daraja 27. In yayi sallah shi kaɗai akwai daraja, akwai falala. In yayi sallah kuma a cikin jam'i, sannan akwai daraja 27 banda asalin ladan sallah ɗin. Amince wannan ko? Banda asalin sallan da kai, wannan na jam'i, wancan kuma kai kaɗai da kai. Haka akwai mace tsakaninsu. Da haka nan lada da ake magana a kai shine na ainihin sallan da mutumin ya yi. Nan kuma na rashin halartar jam'i shine ake magana ya aikata kuskure. Da haka ba kore mishi falala ba, ba a kore mishi lada ba da ya sallah shi kaɗai, amma kuma an kore mishi lada da falala na jam'i, sannan kuma ya yi zunubi na ƙin halartar jam'i, babu dora a kan shi. Wannan shi ake magana ake. Amince wannan ko? Su ma kuma waɗannan sai suka ce to kuma abin da kuka bi hujja da shi, musamman wancan hadisi na ƙona gidajen waɗanda ba su halartar sallan jam'i, shi ma a cikin shi bai nuna cewa sallan wajibi ne shi, akwai ihtimali a ciki. Sai suka ce shi wannan hadisi yana nuni ne akan faɗuwar ma fardancin sallan jami'i ne, hadisin da aka kawo wancan na ƙona gidajen.
Da manzon Allah ya ce zai yi, da muka karanta jiya. A cikin shi a wajen wayannan malaman su suna ganin yana ma nuni ne akan sallan jam'i ba wajiba bace. Suka ce dalilin su manzon Allah shi bai sallan ba. Bai sallan ba, ya ce zai umarci wani limami yayi sallah, shi kuma ɗauki wasu mazaje su tafi gidan waɗanda ba su halartar sallan jam'i. Haka shi ma bar sallan jam'in kenan shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Suka zo na itiradi din wanda shi ke nuna akan cewa ba wajiba bace ita ake. Kaga wannan akwai takallufi a cikin shi. Manzon Allah da ya tafi da mazaje tare da shi, in sun dawo za su jam'i ne tsakanin su, kuma sun je su aiwatar da wani aiki ne wanda ke in ba a tsawatar a kan shi ba, wannan aiki da Allah ya mai shi farilla ba za a aikata shi ba. Dole an na mutane fa ga matsayin aikin nan, sun cancanci a ƙona gidajensu da dukiyoyinsu da iyalansu da zuriyarsu, saboda sun bar wannan farilla ne. Dan in ba a yi wannan hukuncin ku an ja kunne akan wannan abin ba, to jama'a da yawa kuma za su nisanci sallan jam'i, sai ya zanto sallan jam'in kuma an yadda ita kenan ta faɗa ake. Sannan abu na biyu, suka yi maganan cewa lalle manzan Allah ya yi niyyan ƙona gidajensu ne don munafukai ne su, ba don ƙin halartar sallan jam'i, munafukai ne su, ba don ƙin halartar sallan jam'i ba. Haka suka ambata. Suka ce a nan wajen manzan Allah shi bai ce munafukai ba ne, ya ce zai je wajen wasu mutane ba su halartar sallan jam'i ya ƙona gidajensu. Da aka ba magana munafukai a nan wajen. Ko da munafukan ne dai, an nuna cewa kada wasu daga cikin mumini su koyi da su, su gansu su ba su halartar sallan jam'i su ɗauka sun yi abu mai kyau kuma ba laifi suka aikata ba. Manzon Allah ya ɗauki wannan hukuncin. Sannan musa ƙara cewa wannan gargaɗi da manzon Allah ya na ƙona gidajensu dan ba su halarci sallan jam'i ba, ba jam'i ba ne. Sai suka ce akan sallan juma'a ne. Dan hadisin Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu wanda Imam Muslim ya an fitar da shi, suka zo da shi cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzon Allah ya ce ya faɗi ga wasu mutane waɗanda suke jirkinta sallan juma'a, ya ce khallafuna fil juma'a, sai yake cewa laqad hamamtu, na himmatu, na yi niyyar an amur rajulan, umarci wani mutum li yusalli lin nas, yayi sallah ga an mutane, sun uharrika ala rijalin, in ji in ƙona gidajen wasu mazaje ta khallafuna anil juma'a, wanda suke ƙin halartar sallan juma'a. Izo da wannan duka zaka suka zo da wannan suka ce a ba jam'i ake magana, juma'a ake magana ake, ba su halartar sallan juma'a sai dai su zauna a gida su yi sallan azhar abin su kawai, in ma za su yi sallan azhar ɗin kenan. Za ce ai kadiyoyin guda biyu ne, waɗannan na juma'an su ne munafukai, wancan kuma na jami'i ɗin manzo Allah ya dunkule ne. Ko da munafukan ne ba sa sallan jami'i ɗin, an yi haka ne dan kada mummunai su koyi tare da su, su ba daidai ba ne su. Zaka ba hujja a cikin shi, wancan ne muka kawo shine dalili ingantacce akan haka ɗin. To sannan sai mazba ta uku, su kuma suka ce sallan jami'i fardul kifaya ne, in wasu sun yi sallan jami'i sun ɗauki a sauran mutane, kowa zai yi sallan shi ɗaiɗaiku, ba lallai sai ana a yin jami'i ba. Su kuma wannan shine zancen mazba ta anin shafi'iyya. Hujjansu kuma shine hujjan waɗancan da suka ce sallan jam'i wajibi ne, sai dai suka ce akwai anin sarif, akwai wasu nassosa ko wasu ƙara'in da sai fitar da shi daga fardul aini ya kuma fardul kifaya. Wanda ke aje mun ji bayani akan ba fardul kifaya ba ne ko a wancan ainihin muka kawo misali kenan ko ta ba fardul kifaya ba ne, fardul aini ne, ana buƙatar kowa ya sallah ne. To sai mazba ta ƙarshe ta huɗu shine suke cewa annaha shar'un li sihhatil salah, sallan jam'i sharadi ne ga ingancin sallah. Ma'ana idan kai sallah kai kadai sallan ka ba ta yi ba, sharadi ne, shar'un ne li sihhatis salati, sharadi ne ga ingancin sallah ɗin. In kai sallah kai kadai baka halarci jam'i ba, sallan ba ta yi ba, sallan ba ta yi ba duka ake. To wannan shine ainihin abin da shi Imam Ibn Hanbal ya ainihin zaɓa, da Ibn Abi Musa da Abul Wafa, wannan haka suka ɗauka, Ibn Aqil da kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala da mazba ta ainihin Zahiriya, su ma sun tafi akan cewa sallan jam'i sharɗi na ingancin sallah. Sun kafa hujja su ma da hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhuma wanda Imam Muslim ya fitar da hadisi ne, a inda mai ruwa yake cewa atan nabi sallallahu alaihi wa alihi rajulun ama, wani mutum makahu Ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi fa qala ya rasulullah, ya manza Allah, innahu laysa li qa'idun yaqudu ila al-masjid, banda wani dan jagora da zai jani zuwa masallaci. Fasa ala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sai shi wannan makawo din ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam an yurakhisa lahu, ya mai rangwame, fa yusalli fi baiti, yi salla a gidan shi. Farakhasa lahu, manzo sallallahu alaihi wa alihi sai mai rangwame, je kai salla a gidanka. Falamma walla, da ya juya baya da ahu, sai manzo Allah ya kira shi, fa qala, ce hal tasma'un nida bis sala, kana jin kiran sallah? Fa qala na'am, ya rasulullah, ina ji. Qala, ce fa ajib, ka amsa. In dai har kana jin kiran sallah, lallai ka amsa. To sai suka ce lallai sallan jam'i da a ce ba sharɗi ba ce don ingancin sallah, da manzo Allah mishi rangwame kada ya halarci sallan jam'i ne, saboda shi makaho ne, shi bai gashi bai da ɗan jagora wanda zai ja shi zuwa ga ainihin masallaci. Sai dai ko har manzo Allah da farko ya mishi rangwame sai ya tafi. Da ya juya ya tafi, manzo Allah sai ya kira shi, shin kana jin kiran sallah? Sai ce eh, yana ji. Sai manzon Allah ce lallai to ka amsa, da ka baka da rangwame. Haka da a ce sallan jam'in nan ba wajiba ba sharɗin ingancin sallah ba ne, da manzon Allah mai rangwame. Yana da uzuri, makaho ne shi, bai izo masallaci shi kadai, sannan bai dan jagoran da zai ja shi zuwa masallaci. Amma duk da haka manzon Allah bai mishi rangwame ba sallallahu alaihi wa alihi sallam. An fahimci wannan ko? Sai wa'incan masu cewa wajiba ce fardul aini sai suka ce wannan ma hujja ne akan cewa wajibi ne na an sharɗul aini, fardul aini ba sharɗi na ingancin sallah din. Wannan ana nuna mishi in har makaho an ce duk yanda zai yi sallan jam'i ya halarta, to ina ga mai ido? Kaga wannan ya dullu ala sallan jam'i wajiba ce, fardul kuma ain, wani bai daukiwa wani. Inda wani yana daukiwa wani, da mu masu ido mun daukiwa wannan makaho din. Haka kenan an nuna ne duk yanda zai yi dai ya sallan jam'i ya zo, sai in abin ya kai inta ya gagara ba yanda zai, to shikenan sai zuwa abin shi. Amma in akwai yanda zai ya zo masallaci din, ya samu ɗan jagora din, ya samu ya kawo shi masallaci. Sannan sai kuma hadisin da suka ƙara kafa hujja da shi, hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhuma, wanda Ibn Majah ya fitar da shi, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sami annida, duk mutumin da ya ji kiran sallah falam ya'ti, bai je kiran sallah din ba, bai je sallan jam'i ba, fala salata lahu, bai da sallah, illa min uzrin, sai in yana da uzuri. Duk da hadisin da ifi ne, hadisin bai inganta ba, hadisin bai inganta ba, bai tabbata da wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Mazba rajiha daga cikin mazubun nan guda huɗu shine waccan mazba ta jamhurin malamai, mazban farko cewa sallan jam'i fardul aini, bai halatta mutum ya bari sai akwai uzuri. In ba uzuri mutum ya bari ya yi sallah shi kadai, sallar shi tayi, amma ya aikata zunubi. Daga ana buƙata a taru a yi sallan jam'i tare. To duk wannan mun kawo shi ne saboda wasu daga cikin malamai sun riƙi wannan aya ɗin warka'u ma'ar raki'in da cewa tana nuni akan sallan jam'i. Shi zama sai muka kawo to me hukuncin sallan jam'i ɗin, sai muka kawo zantukan malamai guda huɗu, muka rinjayar da cewa fardul aini ne halasta sallan jam'i. Amma wasu daga cikin malamai suna ganin wannan warka'u ma'al raki'in nan, alma'iyya wal jam'iyya ɗin nan, la tadullu, baya nuni akan jam'i, bai nuni akan hakan. Ko da mutum ɗaya ya sallah, wannan ayan ma tana nuni akan mutum ɗaya ya sallah ɗin, kai zanto dai daga cikin masallata, ba lai a tare a yi sallah ɗin. Nassin da ya zo akan wajacin sallan jam'i hadisin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba ayan alqur'ani ba. Yanda suka nuna kenan ake. An bayyana wannan ko? Shi nuni ake. Amma in wannan ne warka'u ma'ar raki'in, sai suka ce a'a, bai nuni akan wannan. To yaya za ku yi da ayar da Allah ta'ala ta ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in? Ya ke Maryam, uqnuti li rabbiki, ki kankantar da kanki ga ubangijinki, wasjudi kuma ki sujada ga ainihin ubangijinki, warka'i ma'ar raki'in, sannan kuma ki ruku'u tare da masu ruku'u, ki sallah tare da masu yin sallah. Ai kowa ya riga san cewa mata sallan jam'i ba wajibi ne akan su. Haka shi ma daidai ke da wancan warka'i ma'ar raki'in.
Warka'u ma'ar raki'in ko da suke nuni akan wannan. Zaka nan bai nuni akan wannan abin da yake nuni a wajen kawai shine yana nuni ne akan cewa kai sallah tare da masu sallah, ma'ana ka zanto tare da masu yin sallah. Kai ma ka zanto kana cikin masu yin sallah, kar ka zanto baka sallah. Wannan Yahuda ake magana. Wa aqimus salata wa atu zakka warka'u ma'ar raki'in. Yahuda ake magana. Ku tsaye da sallah ya ku Yahudawa, ku ba da zakka ya ku Yahudawa, sannan ku zanto daga cikin masu yin sallah, kar ku janye daga barin sallah. Yanda wa'annan al'umma na manzo sallallahu alaihi suka tafi suna yin sallah, kuma ku shiga cikin su ku yi sallah irin sallar da suke, ba sallar da aka shar'anta a cikin addinin ku ba, ko kuma a cikin littafin na Attaura ko a cikin Injila. Ku bar wacce sallah ku zo ku kama wannan sallah da wannan manzo ya zo da ita. Shine warka umma arraki'in. Shi suke magana akai. Sun ce wannan aya din ba ta nuni akan sallan jami'i, ba ta nuni akai. An bayyana wannan ko? Mun dai kawo tattaunawan ne saboda da yawa daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan cewa wannan gaba ta aya din tana nuni akan sallan jami'i. Kuma za ka tada mafi yawancin malamai sukan kawo ta a matsayin nuni akan sallan jami'i. An bayyana wannan ko? Wannan abin da ayan take nuni kenan ta fuskokin nan guda biyu da muka ani ambata. To mun iya fahimta a cikin wannan aya ko wa'annan gaɓoɓi na ayoyin nan duka shine abu na farko cewa annas salata wajibatu, sallah wajiba ce. Sallah wajiba ce alal umami sabiqa ko salifa, akan al'ummomin da suka shuɗe. Ai sun riga sun shuɗe, ahal ko banu Isra'ila, ahal kitab, Yahudu wan Nasara, su ne Allah ta'ala ya ce wa aqimus salata wa atu zakka wa raka'u ma'ar raki'in. Haka kenan ashe al'ummomin suka gabace mu sallah wajiba ce su ma akan su, kamar yadda sallah take wajiba a kawo kan. Wa anna fiha ruku'an, sannan kuma sallolin al'ummar suka gabace mu akwai ruku'u a cikinta, kama anna fi salati allati fi shari'atina ruku'an, kamar yadda yake sallah a cikin shari'a mu ɗin nan ita ma akwai ruku'u a ciki. An bayyana wannan ko? Yanda sallar take wajiba a kansu, haka take wajiba a kanmu. Yanda yake a cikin sallarsa akwai ruku'u, haka ma yake a cikin sallar akwai ruku'u kuma akwai sujada ma. An bayyana wannan? Shine waccan ayan da muka kawo, ya Maryam kunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ai Maryam tana cikin al'ummomin da suka shuɗe a baya. Ya ke Maryam, ki kankantar da kai zuwa ga ainihin ubangijinki, ki yi sujada, ki yi ruku'u tare masu ruku'u. Ashe sallan al'ummar suka gabata akwai ruku'u, akwai sujada a ciki, akwai ruku'u, akwai sujada. Sannan kuma sallan ta gabata ana buƙatar in an zo yin sallan shi ma a yi shiru, a samu ƙanƙantar da kai da khushu'i a cikin sallah ɗin. Kamar da ke a cikin sallan ita ma akwai khushu'i, akwai ƙanƙantar da kai a ciki, ba a buƙatar a yi magana. Haka su ma suke da shi a can. An bayyana wannan ko? Sannan abu na biyu, wannan ayan tana mana nuni akan cewa annal umama as-sabiqa ko as-salifa, al'ummomin da suka ainihin gabata su ma alhimu zakka, akwai zakka tare da su, suna zakka su ma suna zakka kamar da mu muke yin zakka din. Haka shikenan mun yi tarayya da su akan tauhidi, mun yi tarayya da su akan sallah, mun yi tarayya da su akan zakka. Daga su ma suna da wannan abu. Ita wannan zakka da Allah ta'ala ke faranta al'umma, an kawo ta cewa la budda min al-imtihan biz zakka, ba makawa sai an jarraba mutane ba da zakka. Domin akwai daga cikin mutane wanda ke marwaci ne shi, fa innahu yakunu fi nas man yakunu bakhilan, man kana bakhilan, wanda ke marwaci ne shi, bai ɗauka abu ya ba da. Zaka tadda a cikin mutane zaka samu mutumin da ke bazol dirham, ɗaukan kwandala ɗaya ba da, wallahi ashaddu alaihi min shay'in kasir, ya fi mai nauyi. Zai yi ɗaukan wani abu da ya ɗauka ya baka, amma ya baka kwandala, a'a, zai wahala gare shi. Ya ɗauki kwandala haka ya ɗauka ya baka, wallahi yana da nauyi gare shi. Zai ɗaukan dai wani abu can daban, ba kwandala ba kuɗi bai ɗauka ya baka, amma ya ɗauki kwandala ba zai baka ba shi. In ya rage yashi ya yi gini sai ɗauki yashi, amma ya ɗauki kwandala ba zai baka ba. Ko wani siminti ya ragu, ko wani bulo zai ɗauka ya baka, amma ya ɗauki kwandala ba zai baka ba shi ko ɗaya. Ko ya ci abinci ya rage ka ci, ko ku ci tare, amma ya ɗauka ya baka, a'a, ba zai baka ba shi. Wani haka yake daga cikin mutane.
To sai Allah ta'ala sai ya kawo zakka domin ya horar da mu akan kyauta, amma sai ta zo a babun wajibi ne ka ba da, wajibi ne in ka mallaki nisabi dole ka ɗauka ka ba da, domin a horar da mu akan kyauta ɗin. An fahimci wannan ko? Kuma Allah ta'ala ya yi haka ne domin ya sa haƙiƙanin imanin mutumin da yake bai agaza maka wajen neman kuɗinka, bai taimaka maka wajen neman kuɗinka ba, amma lokaci yana zakar nisabi an ce ka ɗauka ka bashi don a jaraba imaninka. Za ka ɗauka ka ba da ko ba za ka ɗauka ka ba da ba? Ka sha wahala wajen tara wannan dukiya cikin zafin rana, ga sanyi, ga iska, wani ma a ci maka mutunci, a ƙwace maka dukiya, a danne ka ba da bashi, da ƙyar ka ƙwato ta duka, sannan ga tafiye-tafiye cikin hatsari. Sannan ce to idan sun kai wani adadi, wannan mutumin da yake zaune a gida bai da jari, bai da kuɗi, talaka ne, shi ɗauka ka bashi, yana da haƙƙi a cikin dukiyarka, duk da ka je ka nemi a gani me zai faru gare ka. An bayyana wannan ko? Sai wani suke takan nan, lizalika summiyati zakatu sadaka, an kira zakka da sunan sadaka, li'annaha tadullu ala sidqi iman a sahibi hake ne, tana nuni ne akan gaskiyan imanin mai bar zakka din. Sai ka ta sadaka a wannan lokaci dan ka ɗauka ka ba da. Ba ma fa ɗauka ma talaka ba da ba, akwai wanda ko iyalan shi yana musu ruwa, ba ma na ciwon matar shi da ya aura da yaran shi yana da shi sai musu ruwa duka. Sai ka kawo zakka don ya saba da wannan abu wanda ke ya san haƙƙin shi ne da wajibi akan su ya ciyar da su, yana amfana da su da yawan gaske, amma kuma sai musu ruwa, ba zai ba su ba, zai ciyar da su ba, ba zai musu tufafi ba, ba zai kula da lafiyarsu da wurin zaman su, duk ba shi da wannan abin da kai. Sai aka kawo wannan a gani ko a jarba imanin, a haƙiƙanin imanin, banda ibada ta jiki, har da ibada ma ta dukiya, za ka yi ko ba za ka yi ba. An bayanci wannan ko? To sannan a cikin ayan nan za mu iya fahimtar abin da ake kira al-ijmal fi mawdi'in. A nan wajen an ijmali, an ce aqimus sala, aya din bata mana bayani za a yi sallah ba. Wa atu zakka, aya din bata mana bayani za a yi zakka din ba, an ijmali a nan. To a da wannan aya din kawai ba za a iya fahimtar ya za a yi sallah ba, ba za a iya fahimtar yadda za a ba da zakka ba, ba za a fahimta hakan nan. To sai dai Allah ta'ala yakan zo da bayani a wani wuri daban kuma. Wannan ijmalu ne fi mawdi'in wa tabyinu fi mawdi'in akhar kuma. Anan an ijmali. Sai muka ce wannan mun dan yi bayani ana, amma a can gaba za mu zo da bayani daki daki inda aka yi tabyinin ya ake sallah. Duk da shi ma inda za mu karanta din bai zo da sallah filla filla, sai mun ce mun taimakon hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam. A gaba din ma bai zo da bayani filla filla yanda ake zakka da duke da za a ba duka, sai mun nemi taimakon hadisan manzo Allah dai mana bayani duka. Da haka manzo Allah ya bayani. Ko da ayan alqur'ani ba ta bayani filla filla ba, nassin hadisi manzo Allah ya bayani filla filla. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine aka ba nauyin bayanin abin da ya zo dunkula a cikin alqur'ani mai girma. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas ma nuzila ilayhim. Mun sauka maka da alqur'ani dan ka mutane bayanin abin da aka saukar musu. Shi zai mana bayani daki daki. Yasa Allah ta'ala ce aqimus salata wa atuz zakata. Nan dukan mujmalai ne su. An bin nan a nan aya din Allah ta'ala lam yubayyin miqdarul wajib, gwargwadon wajibi da za a ba da zakka ba. Sannan kuma aya din bata bayanin man yudfa'u ilahi zakka, wa za a ba zakka, waye ba za a ba zakka ba. Sannan a cikin aya din bata mana bayanin al'amwalil lati yajib fiha zakka, wasu irin nau'in duke ne zakka take wajiba a cikin su. Wannan ayan duk bata mana wannan bayanin ba. Sai dai wa'annan ayoyi, wa'annan abubuwa din a can wani wuri can daban bayanin su ya zo. An yi bayanin su daki daki yanda za a yi sallah din, yanda za a yi zakka din. An bayanai sun zo akan haka din. An bayyana wannan ko? Sannan abu na gaba zan iya fahimta dai a cikin aya din shine halacci yin bayani da sashin wani abu ko yin bayanin duka amma a ɗauki sashi. Shi ne suke cewa jawazu ta'bir anil kulli bil ba'd. Ya halatta yin nuni da abu duka amma da sashi. Sashin za a ɗauka ana nufin duka. Da ya ce aqimus salata wa atuz zakata, sai ce warka'u ma'ar raki'in. Warka'u ɗin nan wasallu ma'al musallina. Sai aka yi ɗauki sashi amma ana nufin duka. Ba a ce ku yi ruku'u ba shi kaɗai, a ku yi sallah ake magana ke. Sallan nan kuma sai ka koya ta wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Kaga an ɗauki anin sashi amma ana nufin duka. Wannan ya zo da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma, a ɗauki sashi wani abu amma duka ake nufi. An fahimci wannan ku? Amma inda ake amfani da wannan sai suka ce iza kana hazal ba'd min mabanil kull, in wannan sashi din yana daga cikin ginin duka din, wanda ke in babu wannan sashin wannan dukan babu shi, shi ma zai rushe ne, babu shi. Shine kace allati la yatimmu illa biha, wanda yake wannan ginin kullu din bai cika sai da wannan sashin. An bayyana wannan, sai da wannan sashi. Wanda mun kawo ajiya yanda aka zo da ta'abiri na ainihin alƙira'a a matsayin sallah, dan in babu karatun Fatiha maganar sallah, in babu karatun Fatiha maganar sallah. An mun kawo maganar sujada ya ta tsaya a matsayin ruku'u, ta tsaya a matsayin sallah. In babu sujada babu sallah a cikin shi. Mana duk inda za a ɗauki sashi a yi amfani da shi ana nufin duka, sai in wannan sashi ɗin ginshiki ne a wajen ginin duka ɗin, wanda ke in babu wannan sashin wannan duka ɗin rusasshe ne shi. Haka yanzu in babu ruku babu sallah, in babu sujada babu sallah, in babu karatun Fatiha babu sallah daga aika ko. Haka za a yi amfani da wannan sashin dan a nuni akan duka ɗin. Amma in abu ne wanda yake ba rukuni ba ne shi, ba za a amfani da shi ana nufin duka ba. An fahimci wannan ko? To wannan shine abin da yake nuni a nan. Kisa Allah ta'ala ce warka'u ma'ar rakin, dan ruku'u sashi ne na sallah, sannan kuma min mabanil kul ko min mabanil sala, yana cikin ginin sallah din. Idza lam yakun ruku lam yakun sala, in babu ruku abu sallah. An bayyana wannan ko? In babu shi ba maganar sallah duka. Amma idan ya zanto abin da yake nan ba rukuni ba ne shi, ba za a amfani da shi ana nufin duka ba, don ko ba shi sallar tana ne. Wannan sa shi ma yana nan daga ake, shi sa aka amfani da shi a nan. An fahimci wannan? To sannan abu na gaba da za mu iya fahimta dai har ila yau a cikin wannan aya din shine wajabcin sallan jami'i ala khilafi fi zalika, akan sabanin da yake cikin wannan da ya ce warka'u ma'ar raki'ina. Sai muka ce a cikin shi akwai nazari ko wancan itiradin da wa'incan malamai suka kawo. Muka yi magana ta is la yalzam min al-ma'iyya al-musahaba fil fi'l, bai yalzumtawa dan an ce akwai ma'iyya mun tarayya a ce mun aboci juna wajen aikata aiki, ba lalle ba ne duka. Muna izo masallaci tare tare muka zo muka yi sallan jam'i, amma kuma ba mu tarayya ba mu aboci juna ba wajen sallah din. Niyyar ka daban tawa daban, sallan ka daban tawa daban, duka ake yana wa tawa a amsa naka ba amsa ba. Sannan kuma abin da ya kama masallaci daban na abin da ya kama masallaci ma daban, duka tsakanin da duka akwai wani. An fahimci wannan ko? Duk za a yi samu wa'annan a ciki. Da sai suke maganan cewa la yalzam min al-ma'iyya al-musahaba fil fi'l, bai yalzumta wannan. Dalili waccan ayan da muka kawo, ya Maryam qunti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ya ki Maryam, ki kankantar da kanki ga ainihin ubangijinki, ki yi sujada, ki ruku tare da masu ruku. A ga nan bai nuna a ce Maryam ta zo cikin maza a yi jam'i tare da ko ta zo masallaci can bayan maza ta sallah, ba dole ba ne akan ta. In ta so ta zo ta yi sallah din bayan maza, in ta so ta yi sallah a gida ita kadai. Da haka nan alma'iyya la yalzamu almusahaba fil fi'l, baya hukunta haka ne, baya lazimtawa. An ga kalla shi ma hadisin innamal a'malu bin niyya, sabon manzon Allah sun tashi sun yi kaura daga Makka zuwa garin Madina, duk an yi tarayya, an yi ma'iyya fi safar, amma kuma a samu an musahaba ba fil fi'l. Dan wani ba hijira ya zo bi shi, shi ya biyo wata mata da so ya aura ne, Wani kuma ya biyo kasuwanci shi yana buƙatan kai samu tasgaro a cikin shi, kenan ko duka ake. To shi ma wannan abin da yake nufi kenan ake. An bayyana wannan ta koda ba da wannan ayar ba, ko da ayar ba ta nuni akan wajabcin sallan jam'i aya ɗin. Hadisan manzon Allah da dama sun yi nuni akan wajabcin sallan jam'i. Sannan waccan ayar da muka kawo akan sallan tsoro, wa iza kunta fihim ɗin nan wa aqamta lahumus sala, tana nuni ita ma akan sallan jam'i ce da a sallan tsoro wajen yaƙi an ce lallai ai jam'i ko. To ina ga sallah ta zaman gida ba tsoro ba yaƙi a ciki, a gan babu aulaki na ai jam'i a ciki. Amma mun wannan ko wannan shi yake nuni akan wannan. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da wannan ayan ta karantar da mu, kuma za mu iya fa'idantuwa a cikin wannan aya, wa aqimus salata wa atuz zaka wa raka'u ma'ar raki'in. Na'am malam, ata'muruna nasa?
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Tunan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba dai da kiran ainihin Banu Isra'ila, yana tunatar da su wa'azin da suke wa wasu mutane kafin zuwan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Kuma gashi wannan abin da suke wa'azi a kan shi gashi ya bayyana. To shine Allah ta'ala yake zargin su, a ta'amuruna nasa bilbir, yanzu za ku dinga ani umurtan mutane da nagarta da aiki abin so a wajen Allah, wa tansawna anfusakum, kuma kuna manta kawukanku, wa antum tatluna alkitab, alhalin ku kuna da ilimi, kuna karatun littafi, kun san abin da yake cikin littafin, afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba? Abin da Allah ya gaya musu ke. An fahimci wannan ko? To nan Allah ta'ala ce a ta'amuruna nas, a ta'amuruna. Malamai suka ce al-istifhamu huna lil inkar, inkari Allah yake musu. Wat tawbih, sannan kuma Allah ta'ala yana zargin su ne. Wat taqri, sannan Allah ta'ala yana ƙwanƙwausan su. Yanzu ku yanzu da can kuna wa'azi akan abu kaza, kuma abin ya tabbata yanzu sai ku yi aiki da shi. Zargi Allah yake musu, yana musu inkari wannan aikin nasu, yana zargin su, sannan Allah yana ƙwanƙwasan su. To wannan zargi da wannan inkari da wannan ƙwanƙwasa Allah ta'ala ya yi shi ne ga an jami'u bani Isra'il, dukkan banu Isra'ila. Ya ce allazina hudibu min qabl, waɗanda aka yi magana da su kafin zuwan manzo sallallahu alaihi wa sallam. To wannan sai yake nuna cewa fa yaktadi anna hazil hala sabidatun li jami'i, wannan hali din tabbatacce ne ga dukkan banu Isra'ila, ɗabi'a su ce. Sai ‘yan kaɗan wanda Allah ta'ala ya tsamar, sai ‘yan kaɗan wanda Allah ta'ala ya zaɓa, amma ɗabi'ansu ne za su umarni da aiki mai kyau kuma su su ibin wannan aiki. Za su yi ƙoƙari su haskaka wa mutane, su kuma suna ƙona kawukansu. An binci wannan ko? Shi ne Ibn Jarir al-Tabari yake cewa ai anna kulla wahid minhum, lalle kowanne ɗaya daga cikinsu tajidu zaka same shi, tajiduhu zaka same shi yusarrihu, yana mai bayyanawa bi awamir dinihim, duk wasu al'amura na addini bayan daki daki, addini ya ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, wa yashu kuma yana yadawa bainan nas, tsakanin mutane, amma wala yamtasiluha, baya aiki da shi shi kanshi, huwa fi nafsi, baya aiki da shi. Zaka samu ɗaya daga cikin waɗannan banu san zai zo na ta wa'azi, lalle ga wani manzo ya rage shi kaɗai rage tilo, manzon ƙarshe zai zo nan gaba, ga irin siffan shi, ga irin siffan shi, in ya zo lalle a imani da shi, in ba ku imani da shi ba za mu haɗa hannu da za mu yaƙe ku. Amma kuma shi da manzon ya zo sai bai aiki da shi ba, bai imani da shi ba. Wa'annan ko da ake wa wa'azi din sun amsa suna aiki da shi. Kaga wannan zargi ne ga ainihin banu Isra'ila, amma bai tsaya a kansu, har al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam muke.
Muke duk mutumin da zai yi wa'azi akan abu shi kuma ya saba mishi, ya ɗauki ɗabi'a irin ɗabi'a na Banu Isra'ila. Ya ɗauki wani ɗabi'a ne. Amma abin da ake magana, abin da yake wajibi da abin da yake haramun ne kar ka aikata. Amma abin da yake misali suna da yawan gaske, ba lalle ba ne kowane abin da a ce duk sai ka aikata su, zai maka nauyi duka ake. Amma abin da yake na wajibi lalle kana aikatawa, abin da yake haramun lalle ka nisance shi, ka nisanci wannan abu shi. Sai kuma kana wa'azi akan abin da yake wajibi ba ka aikatawa, abin da yake haramun kuma kana aikatawa. To wannan ɗabi'a ce ta Banu Isra'ila, haka suke su. Su dai kawai su tura bakinsu su yi wa'azi, su yi wa'azi, su ja ayoyin Attaura da Injila, ko a samu a cikin wannan al'umma ja Alƙur'ani da hadisan manzo Allah ya haddace duka sunan kala kala yana yi, a dai ya iya wa'azi, ya haddace abubuwa, amma bai aiki da shi. To wannan ɗabi'a ce ta Banu Isra'ila, ɗabi'a ce ta anin Yahuda an Nasara, su suke da wannan. Wannan fasarar wasu daga ciki kenan. Wasu man daga cikin suka ce abin da ake nufi a nan, ya juzu an yakuna maqsud bi hadhihi al-khitab, yana halatta ya zanto abin da ake nufi da wannan magana a ta'amuruna ɗin nan fariqan minhu, ba duka Banu Isra'ila ba, wasu daga cikin su. Su waye wannan? Yace hum ahbaruhum, su ne manya-manya daga cikin malamansu, wa ulama'uhum, wa hum akhassu bil amri bil bir. Wannan kuma shine daidai dama. Dama ba mai wa'azi a cikin al'umma sai malami. To wasu suka ce ba duka Banu Isra'ila ake magana da wannan ayan ba, an malamansu ake magana, don su ne suke umarni da aiki mai kyau kuma suke han daga mummuna aiki, su suke wannan. Haka da malaman ake magana, su ake magana a ta'amuruna ɗin nan. Su ne Allah ta'ala ke wa inkari, su ne Allah ta'ala ke kwankwasa, su ne Allah ta'ala ke zargi. An fahimci wannan ko? Sai ce a ta'amuruna nasa, yanzu ku malaman Yahudawa, ku malaman Banu Isra'ila, malaman Nasara, a ta'amuruna nasa, za ku dinga umurtan mutane. To su waye annasu a nan? Su waye mutane da aka ce suke umurtar su da shi? Nan ma malamai suka kashi. Kashin farko suka ce al-murad bin nas, abin da ake da annas a nan shi ne aka ce al-mushrikin al-arab, mushrikai daga cikin Larabawa. Mushrikai daga cikin Larabawa, dan Yahudawa sun zo sun zauna a nan yanki na Jaziratul Arab, suna jiran wannan manzo ya bayyana. Kuma a lokacin Laraba mushrikai ne, suna bautan gumaka. To su ne su wa'annan Yahudawa suke gaya wa su wa'annan mushrikai cewa wannan manzo ba zai zo, cewa fa innal Yahuda kanu yazkuruna lahum, Yahuda sun kan suna ambatawa gare su ma ja'a bihi dinuhum, abin da addinin su ya zo da shi, abin da yake cikin littafin na Attaura, abin da yake cikin littafin na ani Injila, suna ambata musu na zuwan wannan annabi. Shine kama ja'a an Umar bin Qatada, kamar yadda ya zo daga Umar dan Qatada, ar-rijal min qaumi, daga wasu mazaje daga cikin mutanensa, suna cewa inna mimma da ana ila islam, na daga cikin abin da mu, mana su kenan mushrikai na Larabawa na garin Makka, ya kira su suka anshi musulunci, ma'a rahmatillahi, tare da rahama Allah da ya musu, wa hudahu lana, da kuma shiryar da Allah ya mana. Mana abin da ya kira su zuwa ga musulunci tare da rahmar Allah da shiryar da Allah ta'ala ya musu, sai ce lima kunna nasma min rijal yahud, dan abin da wai muke ji suke ji daga mazaje malamai na Yahudawa. Sai ce wa kunna ahli shirk, mu dama can mushrikai ne, wa ashabu awthani, sannan kuma mu muna bautan gumaka. Wa kanu ahli kitab, su kuma Yahudawan can su ahli kitab ne, suna da littafi a hannunsu, indahum ilmun laysa lana, suna da ilimi mu ba mu da wannan ilimin. Wa kana la tazalu bainana wa bainahum shururun, tsakanin mu su ke na mushrikai da wayannan ahlul kitab din akwai sharruka tsakaninsu, ana jifan juna da sharri, ba a shiri. Yana ba da labarin abin da ya sa suka anshi musulunci da tare da rahamar da Allah ya musu da kuma shiriyar da Allah ta'ala ya musu. Shine yake ba da labarin cewa tsakaninsu da Yahudawa akan sharri, su kuma wayannan Yahudawa din suna ambata musu lallai wani annabi zai zo, Annabin ƙarshe, ga sifofin shi nan, ga yanda yake nan duka ake. An bayyana wannan ko? To sai yake ta fa'iza nilna minhum, idan muka cutar da su, muka cutar da su wa'annan Yahudawa din, bi ba'di ma yakrahuna, da sashin abin da ba sa so, qalu, sai su ce mana, innahu qad taqaraba zamanun nabiyyin, lallai zamanin wani annabi ya kusanto, yub'asul al'ana, za a aiko shi a yanzu, naqtulukum ma'ahu, za mu kashe ku, za mu yaƙe ku tare da shi. Zamanin ya kusanto, za mu kashe ku, za mu yaƙe ku tare da shi, qatala adin wa irami, irin kisan da aka wa adawa ya iramawa, haka za mu lokaci zai zo haka ne. Sai yake cewa fa kunna kathiran ma nasma'u dhalika min, da yawa mukan ji wannan a wajensu, mukan ji wannan magana. An bayyana wannan ko? Mukan ji wannan magana a wajensu. To sai shi Umar bin Qatada yake cewa falamma ba'asallahu rasulahu sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da Allah ya aiko manzon shi, ajabnahu, sai muka amsa kiran shi. Suna mashirkai lokaci hina da ana ila Allah, lokacin da ya kira mu zuwa bautan Allah shi kadai, wa arafna ma kanu yatawa'aduna na bihi, muka san abin da wa'incan Yahudawa suke muna alƙawari na yaƙi da azaba da shi. Muka gane cewa fa ga manzon nan, duk siffar sa ga mana manzon mun gan shi ga wannan mutum, duk mun gan shi. Da haka nan da ya kira mu sai muka amsa mushi, fa badarnahum ilaihi, sai muka yi gaggawa muka riga su amsan shi, muka yi imani kafin su. Fa amanna bihi, muka yi imani da shi, wa kafaru bihi, su masa kafirce mishi. An bayanci wannan ko? To sai yake cewa fa fina wa fihim nazat ayatin min al-baqara, a cikin mu ne, akan mu ne da kuma su, ayoyi a cikin sul baqara suka anin sauka. Shine inda Allah ta'ala yake cewa walamma ja'ahum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabl yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi 'alal kafirin. Akan mu aka saukar da wannan aya din. Yace lokacin da wani littafi ya zo musu daga wajen Allah, musaddiqun lima ma'ahum, yana mai gaskanta abin da ke tare da su a cikin Attaura ko a cikin Injila, wa kanu, sun kasance, min qablu, gabanin hakan nan, yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna ba da fatawa, suna karantarwa ga waɗanda suka kafirta, mushrikai kenan, cewa wani annabi zai zo. Falamma ja'ahum ma arafu, abin da suka sani lokacin da ya zo musu shi wannan manzon kenan, kafaru bi, sai suka kafirce mishi. Sai Allah ta'ala ya ce fa la'anatullahi alal kafirin, tsinuwa Allah ta tabbata akan kafirai. Sun san abin fa, ga abin da suke faɗi a kanta a bayan nan fa, kafin manzon ya zo suna gaya waɗannan mushrikai ce da su an ba su littafi, suna bauta akan addinin Annabi Musa alaihi salatu wasalam ko addinin Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Su kuma waɗannan mushrikai ne, su ma'abota bautan gumaka, ba su da littafi, suna da ilimi wanda waɗanda ba su da ilimin. Har ma Umar bin Qatada yake cewa idan muka cutar da su sai su ce zamanin wani annabi ya kusan zuwa, za mu haɗa hannu da shi, za mu yaƙi ku, za mu yaƙi ku. Da ku wannan manzon ya bayyana sai bai fito a cikin Yahuda, fito a cikin mushrikai ɗin, a cikin Larabawa kai, ya fito a cikin Larabawa waɗanda suke ganin su wawaye ba kwa ba ne su. Sai su Laraba suka kalli duk abin da wani suke gaya musu na siffan wannan annabi, gashi nan fa yana kiransa suka amsa. Wasu daga ciki ke ma dukansu wasu ma'aiko shi shine Allah ta'ala yake zargin su, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, lokacin abin da suka sani ya zo musu sai suka kafirce mishi. Shine Allah ta'ala ce Allah ta'ala ya la'anci, la'antan Allah ta tabbata akan kafirai, ta tabbata akan su. Sai ‘yan kaɗan daga cikin Yahudawan, ‘yan kaɗan daga cikin Nasara suka anshi addinin Musulunci. Daga cikin Yahudawa ɗin kamar irin su Abdullahi bin Salam, irin su Adi bin Hatim At-Ta'i, irin su Sihab bin Sinan Ar-Rumi suka anshi addinin Musulunci. Sai ƙyale wannan duka. To wannan bai tsaya akan Yahudawa da Nasara kawai ba, har mu nan al'umma musulmi kana faɗin gaskiya Lokacin da ka san gaskiya din, lokacin da gaskiyan ta zo ba ta hanyar ka ko ta bakinka ba, sai ka musata. To ka ɗauki ɗabi'a irin ɗabi'an Yahudawa. Mafi yawancin mutane haka suke, sai wanda Allah ta'ala ya tsama, sai wanda Allah ta'ala ya tsama ya kuɓutar da shi. In gaskiyar ba ta zo ba, bai bukatanta, zai ƙoƙari ma ya toshe ta, ya kange ta. To wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, ba ɗabi'a bin ta musulmi. In gaskiya ta zo ko ba ta, ka ƙarfafe ta, ka yaɗa ta, kai ma ka ƙarfafe wanda ya zo da ita ɗin duka ake, kar ka kore. To wannan korewan shi zai kaka zuwa ga halaka, har kai musun gaskiya ɗin, ka koma kana wa gaskiyan tawili, kamar da Yahudawan suka faɗa daga baya. Misali kenan, suna cewa inna Muhammadin haqq, lalle Muhammad gaskiya ne shi, huwa rasulul haqq, manzo na gaskiya, walakin ba ga dukkan mutane ba. Ga sun tawili abin da ake bayan kuma an sun sani a cikin littafin su an aiko shi zuwa ga dukkan al'umma gabaki ɗaya duka ake, amma saboda ba a cikin su yake ba, sun ɗauka daga cikin Yahudawan ne zai bayyana daga cikin su, sai ya fito a wata ƙabila ba ƙabilarsu ba. Da haka sai suka watsi da wannan abu, suka ce ba su yadda ba su. Ana ganin Laraba a lokacin suna koma baya, ba kowa ba ne su, da haka nan ba daidai ba ne shi. To wannan shine fasaran ko kuma abin da wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa abin da ake nufi da annasu kenan, a ta'amurunan nas, in za ku dinga umurtar mutane. Mutane aka ce nan shine mushrikai Larabawa, fasaran farko kenan. Fassara ta biyu kuma suka ce al-murad bin nas, abin da ake nufi da annasu a nan wajen, suka ce al'amma min ummatul yahud, shine gama gari na al'umman Yahudawa. Su wa'annan ahbaru din kafin zuwan manzon Allah suna umurtan gama gari mabiyansu, mun taso daga garinmu na Sham ne, mun zo nan garin don tarban annabin ƙarshe da zai zo wanda aka siffanta shi a cikin littafin. Da haka nan wannan manzo in ya zo ku fa imani da shi fa, suna gaya musu hakan, shi ne manzo na ƙarshe, shi ne kuma kowane manzo daraja. Da haka nan ku imani da wannan manzo ɗin, shi ne amma min ummatul Yahudi ke su ake magana ake. An fahimci wannan ko? To duk wannan zai ɗauka suna umurtan wayannan awam na Yahudawa, kuma suna tahdidi da ƙyacewa da izgili da nau'in kira zuwa ga mushrikan garin Makka, mushrikan Larabawa. Ai kamar da Umar bin Qatada ya ambata, suna faɗin wannan, duk da cewa a nashi din da ya kawo bai ce suna musu azi da shi ba, suna dai ji suna faɗa, ai manzon ya kusan zuwa, inda kuke ci da zama da hannu da shi mu yaƙi ku masu bautan gumaka. Amma kuma kiran da suke yi dan a imani da ainihin manzo din, suna kiran gama garin Yahudawa ne su. Wasu suna ganin ba sa buƙatar ma wa'annan mushrikai na Larabawa su musulunta, illa kawai manzon ya zo a haɗa hannu a yaƙe su in ba su yadda ba. Daga ba sa kiran su, su suna kiran Yahudawansu ne. Wannan kuma ɗabi'an Yahudawa ne da ma tuntuni su suna son kai da yawa, har yanzu haka suke su, har yanzu haka suke. Shi sa ma Allah ta'ala ya sanya addinin ba amsashe ba ne shi, su sai ba Yahuda suke buƙatar su. Ko kai ce zaka yi addinin Yahudanci, in kai kabila ka ba Yahudanci ba ne, suna ganin ka dai kuma baya ne kai. An bayyana wannan ko? To sai wa'annan malamai suke cewa abin da an take shine kaifa ta'muruna atba'akum, ta yaya ku ahbar kuke umurtan mabiyanku wa ammatakum da kuma gama garinku bil birri da nagarta da bin wannan manzo, watan sauna anfusakum, kuke hana kawo kanku irin wannan abin da yake na wajibi, abin da yake rukuni ne, abin da yake ginshiki ne, kuna umurtan ayi ku ba ku aikatawa. Ya za ku yi hakan? An bayyana nan a ta'amuruna nasa, da haka annas din zai ɗauki amma min ummatul yahud, zai ɗauki almushrikuna min al-arab, duk zai ɗauka duka akai ko? Duk zai ɗauka duka. Sai mu tashi gobe in Allah ya kai mu a ta'amuruna nasa bil birri, mu karasa sauran gaban ayoyin duka insha Allah zuwa gobe in Allah ya kai mu.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi, ya ƙara lafiya, ya ƙara ilimi mai albarka mai amfani, ya ƙara amfanar da mu daga abin da muke saurara. Ya tambaya na farko anan yake cewa assalamu alaikum malam, shin yana halatta a kira Allah da sayyidina a babin sana'i?
To, na farko dai Allah ta'ala yana da sunaye wanda yake malamai da yawa sun yi ƙoƙarin su fitar da su, su tattara su, kuma su musu sharhi, kuma su musu ani sharhi duka ake da sunaye daban-daban da zuwa cikin Alƙur'ani mai girma da hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. An binci wannan ko? Manzo Allah ya kira Allah as-sayyid huwallah, ya kira shi da wannan suna as-sayyid huwallah. Da haka wasu daga cikin malamai suna sanya a cikin sunayen Allah suka jeranta as-sayyidu, suna sanya shi a wannan babi. An binci wannan ko? Suna ganin kuma ba suna ba ne, amma babi ne ba da labari. Dama babul akhbar ausa min babil asma. Suna da wannan, wasu na sanya shi as-sayyid din a cikin sunayen Allah din, wasu na sanya shi a'a babul labari ne wajen siffanta Allah. Allah ta'ala shine haƙiƙanin shugaba. Lokacin suke cewa manzo Allah ya sayyidina, ya bin sayyidina, ya khairuna bin khairina, sai ya ce as-sayyid huwa Allah, haƙiƙanin shugaba shine Allah. Ya gaya musu wannan abun. Da haka nan dai zai zunta akwai tattauna malamai suke akan wannan din, wasu da sa shi da a cikin suna as-sayyid din misali kenan. Da haka za a yi kira shi da suna as-sayyid ko a babu labarin shi as-sayyid misali kenan. Akwai wannan tattauna ta malamai, wallahu alam.
Na'am. Wannan ke cewa assalamu alaikum. Malam, mace ce ta kwanta rashin lafiya na tsawon shekaru 2 ba ta yi azumi ba na shekaru 2 gaba ɗaya, sai kuma ta zo ta rasu. Shin yanzu za a raba wa magadanta azumin da ake binta ne su rama mata?
Azumin farilla ne?
Na'am, azumin Ramadan.
Yin azumin farilla ne Ramadana ma magana a rama mata. Ai tana cikin halin rashin lafiya. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda yake cikin halin tafiya ko rashin lafiya, lissafa kwanukan da ya sha azumi ya rama a cikin kwanuka na daban. Bar samu lafiya mu ta rama. An fahimci wannan ko? Haka ma magana a rama mata, Allah ta'ala ya fi, babu komai akan ta duka ake. An fahimci wannan? Babu komai akan ta sai an samu lafiya ba a rama. Ko da ma ya samu lafiya din sai ya kiramawa har ya zo ya rasu. To nan ma shi ma an yi saɓani tsakanin malamai, wa za a rama ko ba za a rama ba. Wanda suke ganin za a rama shine azumin albashi, amma azumi na farilla irin wannan an samu saɓani tsakanin malamai. Wasu na ganin za a rama, suna ganin ba a rama akai, amma raji indana ba za a rama mishi ba. Wannan shi sakaci zai haɗa ubangijin shi akan wanda an ba shi dama ya rama kuma bai rama din ba akan shi. An fahimci wannan? A wajen Ibn Hazm yana ganin bai laifi ba, dan an ce fa iddatu min ayyamin ukhra, wasu kwanuka na daban. To kwanuka ai zaɓin shi ne shi, ko shekaru ne zai rama kayan shi. Ramuwa ne wanda ke mai faɗin gaske. To sai dai an mushi itiradi a nan, ai mutum bai san lokacin mutuwar shi ba, yana samun ladan ko ya rama abin shi kenan kawai duka. Haka in bai rama ba ya samu dama din, babu wata darura, babu wani uzuri, yayi laifi shi ma wani. An fahimci wannan?
Na'am. Wannan ke cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara ilimi da lafiya da imani. Malam, tambaya na shine wani ne yake sallah amma ya sa ƙananan kaya, sai ya kasance mazaunansa a buɗe suke. Me matsayin sallarsa a shekaran kansa, sannan me matsayin na bayansa wayanda suke kallonsa?
To idan wajen mazaunayin nashi ne ko su wajen naman kawai, ba tsagun ainihin wajen dubarar shi ba. Tsagun dubarar shi ne sau'a. Sau'a ta ne gaba da bayan shi kenan ko? In wannan ne kawai sallan ta yi, sai dai ya muna ƙwarai da gaske. Sannan waɗanda suke bayan shi su ma sallan su ta yi, sai su yi ƙoƙari kau da idan su gabarin kallon wajen, kar su kalla duka kai. Sai dai malamai suna ganin cewa idan limami ne yake da irin wannan abin, ka kalli sau'a ɗin shi ta baya baka da sallah, ko naka ko nashi. Wannan ya zo a cikin littattafai da malamai suke tattauna akan shi na fiqh misali kenan akai, sun zo da wannan. Amma in dai mamu ne ya kalli mamun shi, wannan sallan ka ba ɓaci ba. Shi da ya buɗe al'aura ɗin kuma ya buƙaci haka gari, shi ya zunubi. Sai dai in wajen ganin kaka ganganta, kai ƙoƙari lallai kawai da kanka daga wajen kallon bayan nashi duka ake. Ka dinga kallon ƙasanka, kaka kalli ainihin wannan mazaunayin nashi. Allahu alam ko?
Na'am, wannan ke cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma malam lafiya da imani. Tambaya ta ita ce, malam shin ya halatta mace ta yi yanka? Yanka irin na kaza, rago, akuya da sauransu.
Za ta yanka mana. Ya halatta mace ta yanka in tana da juriya, tana da ƙarfin halin za ta iya yankawa. A danne mata rago ta yanka ya halatta, a danne akuya ta yanka ya halatta, ko kaza ta yanka ya halatta da kake. Laka babu laifi, babu inda aka hana mace ta yanka, babu nassin da ya ce ka ta yanka. Inda zai yanka haka ita ma mace za ta yanka. An fahimci wannan ko? Babu laifi ake in tana da wannan ƙarfin zuciya za ta yi. Haka ko a cikin zama ai ba kowa yake yanka ba, wani yana ganin jini shi ke ne ya ruɗe duka ake, laka ba zai iya yanka ba ko? Wannan shine a taƙaice.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.